Sai ce
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
وجعلنا Ayoyi ne guda biyu, ɗaya aka fara da laqad arsalna rusulana bil bayyinati, ta biyun wa laqad arsalna nuhan wa Ibrahim. Ta farko babu wawun, ta biyu aka sa wawun. Saboda me? Suka ce ta farko wato kamar farko, kamar ita ce buɗe chapter kenan, sabon labari ne. Na biyu kuma adafi ne akan wancan, tunda akwai adafi akwai bukatan wawul ataf kenan. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haqiqa mun turo da manzanninmu bil bayyinati da mu'ujizozi. Abinda ake nufi da mu'jiza gagara koyo, abinda manzo zai zo da shi ya kalubalanci mutane in sun kasa kawo irinsa, wannan ya nuna gaskiyar shi manzo ne aikakke daga wajen Ubangiji. Wa anzalna ma'ahumul kitab, mun saukar da littafi tare da su. Abinda ake nufi da alkitab anan, al ɗin nan jinsiyya ce, ai alkutub. Kowane manzo akwai littafi tattare da shi. An gane ko? Ba wani manzo da ya zo face da littafi tattare da shi. Sai dai littattafan da Allah ya bayyana mana su ne at-taura da Linjila da zabura da alqur'ani. Amma sauran manzanni kuwa da Annabi Shaibu da Salihu da Hud da Nuh alaihi salam da sauran manzanni duk sun zo da littafi. Yaya sunan littafin su? Allah bai bayyana ba cikin alqur'ani, manzan Allah bai bayyana ba cikin hadisi. Da haka sai dai mu yi imani da littafin a jumlace ba tare da fayyace yaya sunan littafin ba, izu nawa ne, shafi nawa ne, sura nawa ne, duk wajen imani da wannan ba a wajabta mana haka ba. Sai dai kawai mu yi imani a ko littafi, sawa'un shafi 5 ne, shafi 10 ne, 100 ne, ba mu sani ba. An gane ko? Kowane manzo mun ba shi littafi, wal mizana da kuma wato ainihin adalci, li yaquma an-nasu bil qist, dan mutane su tsaya bisa ga rayuwa ta adalci. An fassara al-mizan da adalci, an kuma fassara al-mizan da abin awo. An fahimta ko? Lokacin da muke cikin suratul Rahman na dan yi mana ishara zuwa ga wannan a farko farkon sura din, lokacin da muka hada alaka tsakanin waccan aya ta cikin suratul Shura, Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. An gane ko? Nan gurin kuma wato ainihin was sama'a rafa'aha wa wada'a al mizan alla tatghaw fil mizan a cikin suratul Rahman kenan. A nan ko cikin suratul Hadid, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nas bil qist. A can sai nace da ku shi al mizan din yana ɗaukar ma'ana biyu, ko zai zanto ismul ala ne, wato suna ne na abin awo. An fahimta ko? Suna ne na abin awo, ko kuma ya zanto abin da ake nufi da shi adalci. Zai iya ɗaukar ma'anan adalci, zai iya ɗaukar ma'anan abin awo. Domin ƙa'ida suka ce mizan ya zo ne ala wazanin mif'al, sigata ko kuma wato abin awon kalmomi na mif'al galibi ismul ala ke zuwa a kansa, kamar mizan ala wazanin mif'al, mikyal ala wazanin mif'al, dukkan su menene? Ala ce, wato na'ura ce ta yin wani abu, wani abu ne da ake amfani da shi dan awo. To da haka sai suka fassara shi. Waɗansu suka ce a'a, a cikin suratul Shura da nan cikin suratul Hadid yana ɗaukan ma'anar adalci, amma a cikin suratul Rahman yana ɗaukan ma'anar abin awo.
Lalle a cikin suratul Rahman baya da wata ma'ana sai abin awo. Lalle a cikin suratul Shura da cikin suratul Hadid baya da wata ma'ana sai ta me? Adalci. Aka ce menene bambanci? Suka ce bambanci shine tunda an ce an saukar daga sama, abin awon da muke amfani da shi daga sama aka saukar da shi, a gida muke kera kayan mu, sikeli a gida muke sana'anta kayan mu. Ashe tunda saukakke ne, Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizana, wanda ma'tufun ne alal kitab, kaga saukakke ne kenan, ya zo mai kenan? Adalci. Ina fata an fahimta. Haka nan gurin laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, wanda ma'tufun ne alal kitab, kaga shi ma adalci kenan. Amma can gurin sai aka ce me? Waqa was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan. Wada'a ba anzala ba, anzala ya zama saukarwa ne, wada'a fa an sanya muku, an sa doka ku je ku kera sikeli ku rinka awo da shi. Ina fata an fahimta. Ina jin wannan ya fito fili ƙwarai da gaske. To ya rage idan wani ya tambaye ka ce a to yanzu abu guda biyu aka saukarwa da kowane manzo, an bashi almizan, an bashi alkitab, wannan kuma sai ta taso. Laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana. To menene alkitab, me almizan kenan? Almizan wani abu ne shay'un akhar yakhtalifu tamaman an alkitab, aw alkitab huwa almizan wal mizan huwa alkitab. Dole wannan tambayar ta zo, da alkitab da almizan da abu ɗaya ne, ko almizan daban kuma alkitab daban? Kaga a nan gurin kuma dole ne sai kai bayani. Waɗansu suka ce eh, shi alkitab da almizan duk abu ɗaya ne, sai dai shi littafi na Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi ishara zuwa ga abu kai tsaye ya faɗe shi a gane shi, ta yadda baya ɗaukan kishiyar wata ma'ana sai wannan abin da ya nuna. Ta iya kuma ya yi ishara a fakaice, sai an leƙa an leƙo a gane to yana nufin kaza kenan. Suka ce to duk abin da littafi ya nuna kai tsaye sai a ce haza kitabullahi. Duk abin da fahimto shi aka yi ƙarƙashin aya ba ƙararrai fito ba ya zama mizan kenan. Ina fata an fahimta. Ubangiji ce tilka asharatun kamila. Akwai wanda ya sai zo ce kwana 9 ne ko kwana 11? Dan gwari gwari fa aka yi. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Sai aka ce uku, aka ce kuma ga bakwai, ya zama nawa kenan? Tare da haka sai Allah bai ƙyale mu haka ba, sai ya sake cewa tilka asharatun, sai kuma ya ce kamila. Ai ya kai matuƙa wajen bayani. To wannan alkitab kenan. Haka Ubangiji ta'ala lokacin da yake magana ga dan adam ya kyautata mahaifansa, sai ya ce fala taqul lahumu uffin. Lafazin uff daga at-ta'fif ne. At-ta'fif kuma shine adna maratibil isa'a, makura ta ƙarshen ƙasa ta munanawa ba a yadda kai wa iyayenka ba. To sai Ubangiji ya hana ka mafi ƙarancin munanawa, amma babbar munanawa sai shiru bai ce komai akan ta ba. Ya halatta kai ko bai halatta ba? Allah bai ce kar ka daki mahaifinka ba, Allah bai ce kar ka zagi mahaifinka ba, amma ya ce kar ka ce masa ko tak. A cikin cewa kar ka ce masa ko tak an hana mai kenan? An hana zagi, an hana mai kuma duka. To amma ko tak kaga wannan nassi ne, amma zagi da duka fa fahimtowa aka yi ƙarƙashin nassi, ya zama mizan kenan. Ina fatan kuna fahimta. Ba nassi ba ne ya faɗe shi kalala, fahimto shi aka yi ƙarƙashin nassi. Haka Ubangiji ta Allah ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, su sani fa suna cin wuta ne a cikin su. Wanda suke cin dukiyar maraya, to an ce sun yi zalunci, kaga wannan da nassi cin dukiyar maraya menene? Zalunci ne. To sai wani ya zo ya ce shi ba zai ci ba amma zai kona. Maraya na da gida sai ka kona masa gidansa, yana da gona sai ka kona masa, kaga ba ci kai ba, abin da kai halal ne ko haram ne? Saboda mai? Amma wannan nassi ne karar ko fahimto aka ƙarƙashin nassi. In ya zanto ci wanda zai jawo amfanin jiki an haramta maka, ina ga almubazzarantarwa da lalatarwa wanda ba amfanuwa da zaka yi da shi, min babu aula a haramta maka. To kaga wannan mizan kenan, wancan kuma kitab kenan. Irin wannan misalan suna nan da yawa cikin Alqur'ani, kar mu ja da yawa, ina jin guda biyun nan sun buɗe ƙofa kuma kowa kuma sai shiga. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Ubangiji ta'ala ce anzalna alhadida, mun saukar da ƙarfe, fihi ba'sun shadidun, a cikin ƙarfe akwai kayan fada masu tsanani, ma'ana ta hanyar ƙarfe ake sarrafa dangogin kayan fada tun irin na da da kuma irin na yanzu na zamani, duk da ƙarfe ake yi galibi. Wa manafi'u linnas, da kuma dangin amfani mai yawa na mutane, da ƙarfe ake sarrafa kayan amfani a da.
Kamar abin da ya shafi hauyar noma da galma da masassabi da gatari da diga da sauran al'amura da mutane ke amfani da su, da kwanukan cin abinci da kwanan rufi, duk wannan manafi'u linnas. Kuma da ƙarfe ne ake yin injina da ake sarrafa su a yau wajen muwasalat, wato kayan sufuri daga gari kaza zuwa gari kaza da sauransu. Duk wannan manafi'u linnas kenan. Karfe yana da wannan amfanin, da shi ake kayan fada, da shi kuma ake amfani. Wato ishara ce Allah ke yi bayan ya saukar mana da littafi wanda ya ƙunshi rayuwa ta adalci, sai ya saukar da ƙarfe, ma'ana ya hore shi a cikin ƙasashen mu, mu haƙo shi ta hanyar ma'adanai, mu sarrafa shi domin mu samu ba'as shadid, domin mu samu kome manafi. Idan mun yi wannan sai ya kasance littafin mu ya samu tsaro. Idan ba mu yi wannan ba sai zanto littafin mu ba da tsaro. Kowa zai faɗa Qur'ani bakar magana, saboda ba mu da ba'asun shadidun, ba mu da manafi'ul linnas. Shi karfan fa kamar dan mu aka yi sura guda ma cikin Qur'ani sunanta suratul hadidi, ga ta muna karantawa. Amma yau saboda cin bayan mu abin da muke cewa dukkan wani inji sai mu ce mai karfan nasara, ma'ana mun ɗauka gaba ɗaya mun ba kirista. Ba za mu iya yin komai ba, ba za mu iya fulogi ba, ba za mu iya hauya ba, ba za mu iya injin mashin ba, ba za mu iya injin markaɗe ba, ba za mu iya sarrafa ƙarfe ta kowace irin sarrafawa ba. In an samu masu dabara ko masu hazakar da za su iya yi, sai turawa su yi mana wayo sai su ɗauke su cikin mu. A yau dukkan mai basira ko fasaha ko wane ne ko ɗan makaniza ne a bakin titi, in bature ya ga zai masa amfani, in ya samu sai ya sace shi, sai ya tafi da shi. Yaren turanci wani abu ne sai ya koya cikin wata 6, amma wannan kimiyyar da ke cikin kwakwalwarsa ita za a amfana da ita. Mu kuma sai ƙyale mu da yaren turanci da karanta jarida da zage-zage da Nobel da hayaniya, amma kimiyya din ko babu ita. Ina fata an fahimta. Ita kuma wannan kimiyya din da basira din da hazaka din ita ake so dan adam ya amfana da ita a rayuwarsa ta yau da gobe. Yanzu yau likitoci da turawa suke da likitoci da ake da su ko a Ingila ko ake da su wato ainihin a America ko ake da su a Faransa, duk zaka samu daga ƙasashe masu tasowa suke. Duk wani kwakwaran likita da ake ji da shi, kowane ɗakin bincike da ƙasashe masu tasowa suke samu daga Afirka da ƙasashen Larabawa, inda babu yancin ilimi, inda mutane ba su yarda da ilimi, inda shugabanni ba sa kimanta ilimi, inda mutane ma ba sa kimanta ilimi. Ba a nan garin ba ne ba waɗansu shekaru aka ce wani ya yi jirgin sama da injin Volkswagen ba, waɗansu injiniyoyi suka gani suka zo ka ce da eh an yarda jirgin zai tashi amma ba zai iya sauka ba ne ba, a tashi din mana tukuna a gano. Ku ba sai ku bayani da za a sauke ba, amma daga lokacin shikenan an wargaza kwakwalwar wannan mutumin, an riga an tafi haka. Shekaru 15 wani ya yi gidan rediyo a Gombe wanda yake cin kilomita 7 FM yana isar da sakonninsa. Duk wannan sai ka ji a ina suke yanzu. An yi a Kano, an yi a Sokoto, an yi a ina ne, duk masu hazaka. To wannan ke nuna ƙasa jahilai ne a cikinta. Duk girman takardar shaidar su sun zama jahilai kenan, don ba sai da za su amfana da basirar da Allah ya ba mutanen su ba. A yau idan ka je America, neurologist doctors kadai yan Najeriya an ce sun tasamma wajen mutum 1000, banda sauran bangarori na likitanci. Wai fa yan Najeriya kadai, banda sauran yan ƙasashe na duniya, cikin Larabawa ne, cikin bakaken fata ne da sauransu. Saboda mu a ƙasar mu ba a kimanta ilimi, ba a san kimar ilimi ba. Abinda aka sani kimar kuɗi waɗanda za a ƙirga a gansu kamar yayi, wanda in an jima wani yayi juyin mulki kuka ji begila idan ga dama sai ce ya soke wannan kuɗin naka, sun zama tsumma kenan, sun zama yayi, kuma sai dai ka ba mai kosai ko kuma ka kona su a murhu. To dole ne al'umma ba za ta samu ci gaba sai lokacin da ta fahimci menene manufar halittar ta a ban kasa, kuma ta san menene tanadi da Allah ya mata da gata da Ubangiji ya mata don ta zama al'umma wadda za ta yi takara da kowace irin al'umma. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Shi littafin dan ku yi imani da shi, ku karanta shi, ku kirayi mutane. To wajen kiran mutane ɗin nan, waɗansu za su karɓa, waɗansu ba za su karɓa ba, amma sun yadda su zauna lafiya da ku. Waɗansu ba za su karɓa ba, sannan ba su yadda ku faɗa ba. To shine kuma anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun, sai aka shar'anta muku ku yaƙe su kenan dan ku kare kanku. Dan littafin shi kadai ba zai iya isar da kansa da kansa ba, sai an samu mazajen da za su isar da shi. In ko mazaje za su isar da shi, sai waɗansu sun nemi su hana su. To in za su hana su kuma sai a yaƙi kenan, sai su hannu. Anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa nafi'un lin-nas wal ya'lam Allahu man yansuruhu, dan Ubangiji ta'ala ya bayyanar da su wane ne suke taimakon addinin sa, wa rusulahu, su wane ne masu taimakon manzanninsa, bil ghaibi, yayin da ba sa ganin Allah din, da idan su ba sa ganin shi, amma duk da haka suna taimakon addinin sa da manzanninsa. Inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Ubangiji ta'ala shine qawi, wato mai ƙarfin zartaswa, sannan aziz, wanda ba abin da ke gagararsa. An ɗauke wuta ko?
Sannan aziz wanda ba abin da ke gagararsa. Walaqad arsalna nuhan wa Ibrahim, hakika mun aiko annabi Nuhu alaihi salam, mun aiko kuma annabi Ibrahim alaihi salam. Waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab, muka sanya annabta a cikin zurriyar waɗannan mutane guda biyu. Annabawan duniya suna dangantuwa ne zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam da kuma annabi Ibrahim alaihi salam. An gane ko? Muka sanya annabta a gidajensu, wal kitaba da littattafai da muka yi ta saukarwa ga waɗannan annabawa. Faminhum muhtad, a cikin zurriyarsu akwai wanda ya shiryu, ya kimtsu, ya bi tafarkin musulunci. Wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin zurriyar da ke dangantuwa zuwa gidan annabi Ibrahim kuma an samu waɗanda sun kangare, sun fasikanci. Ma'ana cikin jikokin jikokin jikokinsa ko tattaɓa kunnensa an samu waɗanda suka bijire kenan. Sai Allah.